Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ce za ta sanya wando kafa guda ga masu shigowa jihar Kano suna yin fina-finai ba tare da izininta ba. Wata kotu a nan Kano ta aike da wasu matasa zuwa gidan gyaran hali sakamakon zarginsu da yin fashi da makami. Wani bincike da hukumar lafiya ta duniya WHO ta gudanar ya nuna cewa sama da mutane miliyan 20 ne suke fama da cutar hanta a Najeriya. Duka waɗannan har ma da wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau ma kamar kullum za mu yaye labulen shirin ne da batun sanarwar nan da gwamnatin jihar Kano ta bayar na soke lasisin duk wani ko wata da ke sana'a a masana'antar Kannywood baki ɗaya. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Abba Almustapha ne ya bayyana hakan a yayin wata ziyara da ya kai wa kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Dantiye, inda kuma ya ƙara da cewa sun dakatar da duk wani gidan gala har sai an tantance su. Abba Almustapha ya ce za a sake tantance duk wasu jarumai na masana'antar baki ɗaya da mawaƙa da masu shirya fina-finai domin sake ba su lasisin aikin.
To, matakai ne wanda ya zama wa hukumar dole sai ta ɗauke su domin ci gaban ita kanta masana'antar ta kowane ɓangare. Muna da guilds guda 13, muka ce gaba ɗaya license ɗin mun soke su. Wannan ya faru ne saboda inna rududu da ake ta yi da kowa ka gan shi jarumi ne, kowa gan shi mai ɗaukar hoto ne, kowa gan shi director ne, kowa gan shi producer ne. Abin gaba ɗaya babu tsafta a ciki, kuma mun kasa samun ta ina ma za mu yi control ɗin abin. Wani ya sami license sai mun tabbatar da ingancinsa, nagartarsa na ya zo ma ya yi sana'ar, kuma mu tabbatar cewar mun san ta ƙofar da ya shiga, ta inda idan ma wani abu ya faru zai san ƙofar da zai fita. Sannan akwai ɓangare na masu tallan magani da kowa ya zo mu tantance wannan lallan da yake yi, saboda mu kawar da dukkan wasu maganganun da bai dace al'ummar jihar Kano su ji ba.
Su ma wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood sun bayyana ra'ayoyinsu kan wannan mataki da shugaban nasu ya ɗauka.
Soke lasisi da sabon shugaban hukumar tace fina-finai ya yi, wannan abin da ya yi daidai. Ƙudurinsa da zai wuce yana son yi garan bawul ba ne a masana'antar, saboda masana'antar tana tafiya ne gaba, ba ma sanin waye ya shigo kuma waye zai fita. Amma yanzu wannan garan bawul ɗin da yake so yi, na tabbata in Allah ya yarda masana'antar Kano za ta samu ƙofar shiga da kuma ƙofar fita. Kai hukunci ga ƙofar da za ka fita, sannan idan ka zo za ka fara ga ƙofar da za ka shiga. Gaskiya muna maraba da wannan hukunci nasa 100%.
Lasin ɗin da gwamnati ta soke ba zai sa kana cikin shooting ka ce bari in tsaya ba tun da an yi soke lasin. Sai dai ka ɗauki gabaran tafiya ka sabunta, ba wani abin da zai faru. Sai wanda bai fahimci dokar ba ne zai ji kamar an tsaye da shi ne.
Wannan abu ne mai kyau dakatarwa ce. Har yanzu da abin da aka ce mutum ya je waje sabo, dole akwai gyare-gyare ko rushe wani abin da ba abin da ya taɓa ai ba cewa aka za a kawo ba, kawai dai cewa aka an dakatar zuwa wani lokaci ba kuma dai sabon saboda haka wannan ba wani abu ne ba abin da.
Baba Halilu Dantiye shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, wanda kuma shine aka kai wa wannan ziyarar. Ya buƙaci shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Abba Almustapha, da ya tabbatar da hukumar tasa ta yi aikinta, ba wai mayar da 'yan masana'antar Kannywood abokan rigimarsa ba.
Dokar ta tsaya cewa hukuma ce za ta daidaita ko ta ba da shawara ko ta dawo da tunanin mutane kan hanya, ko masu wani masana'anta ko masu rubuce-rubuce kan hanya idan sun kauce. Ba wai an yi ta ba ne don ta musguna wani ko don ta bata wani, a'a, in ta yaƙi ma ba da za ta yaƙi ba da rashin da'ar ko kuma da kauce mata da aka yi. Da in ka ce censorship board, akwai wasu mutane da yawa daga cikin masu irin wannan harkar za su ga kamar cewa da su ake, kamar ya ƙasa za a yi ko za su ba daɗi. Abin da ce maka gyara kayanka, ai kaga ba abokin gaban ka ba ne.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano kenan, Baba Halilu Dantiye. Daga batun soke lasisin 'yan masana'antar Kannywood da gwamnatin jihar Kano ta yi, sai kuma batun ƙorafin wasu Fulani makiyaya Da ke zaune a garin Karar Ɗagaji da kuma Gamoji, dukkaninsu da ke ƙananan hukumomin Ajingi da Gaya a nan Kano, inda suka koka akan wasu burtalansu. Har ma suka yi zargin an haɗa baki da dagatan yankin domin salwantar musu da su. Mazaunan sun yi korafin cewa waɗannan burtalai sun gaje su ne tun iyaye da kakanni, wanda kuma yanzu ake ƙoƙarin raba su da su. A don haka ne suka buƙaci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da su kawo musu ɗaukin gaggawa a cikin garin don ƙwato musu hakkinsu, kamar dai yadda wasu suka shaida wa filin Inda Ranka.
Korafin da muka zo da shi yanzu, digashin mu ne ya sa gurin a gaba, dan kara Isa Mai Dagaji. Shi digashin shi da shiyaman ya jawo shiyaman ne suna so su sai da gurin, su sayarwa da wasu mutane gurin, a raba mu da gurin. Hujja ta an zo ana awu, kuma wasu har sun kawo ba mota za su sassabe gurin. Yanzu kiran mu da gwamnatin nan wacce take akai yanzu, muna kira ta sa mana hannu ta taimake mu akan wannan abu, ta taimake mu don Allah a mayar mana da makiyar mu kamar yadda muka gaji gurin nan muke kiwo, muna zaune lami lafiya. Mu ba mutane ne masu fitina ba, kuma gurin gidajen mu suna kewaye da gurin.
Korafin namu shine an sayar man da guri ɗaya ɗaya guri 24. Saboda haka ina da tabbacin cewa a yau in aka neme ni koko yanzu nan in gwamnati ta ji ta haɗa da kwamiti domin mu je a wannan gurin, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, tawata nan yanzu haka an yanke burtali za a sayar.
Jin wannan koke ne ya sa filin Inda Ranka ya tuntuɓi dagacin yankin na Karar da Gaji da ke yankin ƙaramar hukumar Ajingi, inda ya ce ba zai iya cewa komai ba har sai ya sami izini daga na sama da shi. To ko da filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Ajingi Alhaji Murtala Uba Ɗanbayye, ya tabbatar mana da cewa ya san da wannan koke, amma zai haɗa mu da wanda zai yi magana. To sai dai har kawo yanzu da muke haɗa shirin Inda Ranka, wannan shugaban ƙaramar hukuma bai magantu ba. Domin kuwa a dab da zan shigo ɗakin gabatar da shirye-shirye na sake kiransa a waya, amma bai samu damar ɗaga wayata ba, wataƙila ko yanayin aiki ne, amma da zarar ya magantu a nan gaba za a ji mu da shi domin jin matsayarsa akan wannan batu. Bahaushe dai yana cewa ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi. To har yanzu dai muna kan batun abin da ya shafi korafi, inda shugaban ƙungiyar adaidaita sahu ta Kanawa Trackers Tricycle ya shigo filin Inda Ranka, yana kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya duba su da idon basira, tare da ƙara musu ko da awa guda ce akan lokacin da gwamnatin da ta gabata ta sanya na hana zirga-zirgar a daidaita sahu daga misalin ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Domin kuwa a cewarsa, tun bayan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta sanar da janye tallafin man fetur, ire-irensu suka shiga cikin wani hali mai wuyar sha'ani, har ma ta kai yanzu ba sa iya fahimtar komai a sana'ar da suke yi. Ga dai shugaban ƙungiyar 'yan adaidaita sahu ta Kanawa Trackers Tricycle, wato dai Comrade Mubarak Rabi'u, wanda ya bayyana wa filin Inda Ranka irin ƙorafe-ƙorafen da suke da shi.
Wallahi abin ba a cewa komai, duk da mun san fasinja suna iya ƙoƙarin su, to amma jan hankali da zan yi da su, da Allah akwai guraren da har yanzu fasinja sun kasa mana ƙari. To jan hankalin da zan yi, da Allah ku taimaka ku dinga yi mana ƙari, saboda ba daga mu ba ne wallahi. Yanzu zaka hau baburin sai ka zuba man 5,000, wallahi in kai wasa da ƙyar zaka yi 4,000. Wannan sanadin ya sa wallahi da yawa yawan members mu suna ajiye baburan su saboda wannan hali da ake ciki. Mutum zai hau babur ya kasance babu riba. Kuma muna roƙon shi mai girma gwamna da Allah ya duba ya ga wani assistant zai mana mu 'yan Adaidaita Sahu.
Shugaban ƙungiyar adaidaita sahu ta Kanawa Trackers Tricycle kenan, Comrade Mubarak Rabi'u. Mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Tumadalla. Yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a PRP, inda ta yanke wa wasu matasa biyu hukuncin zaman gidan gyaran hali sakamakon samunsu da amfani da makami tare da kwacewa wani mutum motarsa. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da wasu.
Tun da fara da 'yan sanda ya so gurfa da Musa Idris Yankaba da Ibrahim Muhammad bisa ƙunshin tumar haɗin baki domin aikata laifi da kuma ƙwacen waya, kuma gurfa da su a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Bayan karanto musu nan take suka amsa laifinsu, kotu kuma ta kafa musu shaidun ikirari. Bayan haka mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu ta yi musu hukunci nan take tunda sun amsa laifinsu. Kotu kuma ta yanke musu hukuncin ɗaurin wata 6 ko tare naira 5,000 a laifi na farko, a laifi na biyu kuma kotun ta yanke musu hukuncin wata 6 babu zaɓin tara, kuma za su biya kuɗin ramko har naira 150,000. An dai same su da laifin farwa wani mutum mai suna Oga Friday a unguwar Badawa lokacin da yake kallon wayar a ƙofar gidansa da dare, su kuma suka masa fashin wayar ta kimanin naira 150,000.
A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Goron Dutse ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Salisu Ibrahim Koki, 'yan sanda ne su gurfanar da wasu matasa, wato Mubarak Jibrin da Murtala Shehu da Yakubu Suleiman da kuma Mubashir Aminu, bisa ƙunshi tuhumar kisan kai da kuma sata. Kuma bayan karanto musu, dukkaninsu sun musanta, inda mai gabatar da ƙara, lauyan gwamnati Barista AY Kabara, ya roƙi kotu ta ba da wata rana domin su kawo lauyoyinsu. Nan take lauyan nasu suka gabatar da kawunansu tare da roƙon kotu ta ba da belin waɗanda suke karewa, har ma suka gabatar da kotu hujjojinsu. Kotun kuma ta sanya ranar Litinin domin yin nazari akan ba da belin ko akasin haka. Ana da zargin su da zuwa gidan marigayi, wato Abba Sharif, da ke unguwar Zoo Road, suka kuma kashe shi tare da ɗaukar masa wayar hannu, kuma ake zargin an kwashe wasu maƙudan kuɗaɗe a cikin asusun bankinsa. Bayan haka kuma an ci gaba da amfani da wayar, hakan ne yasa 'yan sanda suke tracking tare da gano wanda ake zargi na farko.
To ai baka noma, Bahaushe dai kan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Allah ka tsare mu da yin aikin da na sani, ka kuma kiyashe mu da sharrin zuciya. Yanzu kuma sai wani bincike da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta gudanar, wanda ya gano cewa sama da mutane miliyan 20 ne ke fama da cutar hanta a ƙasar mu ta gado Najeriya. Wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa na da ci gaban labarin.
Bincike ya nuna cewa cutar hanta nau'in hepatitis B, wadda aka fi samunta a yankin nahiyar Afirka, ta kasance mafi haɗari cikin nau'in cutar. Likitoci sun bayyana cewar akwai cututtukan hanta kusan kashi 5 da ake kamuwa da su, wala ta hanyar shan gurɓataccen ruwa, abinci ko shan ƙwayoyi barkatai, ko ta hanyar da aka baiwa mutum jini da bai dace ba. Alamomin cutar sun haɗa da sauyin launin ido zuwa kalar rawaya, zazzaɓi da amai, sai dai idan cutar ta yi ƙamari tana haifar da aman jini da kuma kumburin ciki da ƙafafu. Kuma idan aka yi rashin sa'a tana shafar koda ko ta haddasa cutar kansa. Dr. Muhammad Abdulkarim ƙwararren likita ne a nan Kano da ke aiki a Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ya bayyana mana hanyoyin da ake kamuwa da cutar da kuma matakan da ya kamata mutane za su bi wajen kaucewa cutar.
Kala na biyu cikin wannan viral hepatitis din ita ce hepatitis B, wanda ita ne tafi yawa, sannan kuma yawanci takan janyo kala biyu ne na wannan ciwo din. Wato akwai acute disease din, wato shine wanda a lokacin da aka kamu da ita farko farko zai kama mutum ya masa abin da zai yi na ciwo, sannan kuma yakan janyo a gaba, wato shi ainihin kwayan halitta na virus din da ke janyo ciwon zai jima a cikin jiki ya janyo abin da ake cewa chronic disease. Sannan kuma shi yanda ake yaɗa shi, ko in ce yanda yake yaɗuwa, yana yaɗuwa ne tamkar yanda HIV yake yaɗuwa, wato ta hanyar cakuduwa jini ko kuma ruwan jiki na dan adam, wanda ko dai ta hanyar amfani da ainihin kayayyakin sharp and needles, wato abubuwan allura ko wani abu mai kaifi, akan iya yaɗa shi. Sannan ana iya yaɗa shi kuma ta hanyar saduwa tsakanin ma'aurata ko wani abu kamar haka. Sannan ana iya kuma samun shi ta hanyar haihuwa, wato mace da ke ɗauke da shi lokacin da ta zo haihuwa yaron ta zai iya samun shi shima in har tana ɗauke da wannan cutan, a wannan hali ana iya samun shi. A wannan ya nuna cewa hanyoyin kariya daga wannan cuta, tunda shi ma yana da rigakafi, babba dai shine mutum lokacin da aka haifi yaro ai sauri a masa rigakafi. Sannan wanda ke ɗauke da shi kuma zai yi ƙoƙarin yin wannan kariya a wurin mu'amala, ba zai amfani da rezan da sauran mutane za su amfani da shi ko allura ba, sannan ba zai mutane kuma a guji amfani da irin wannan allurai ko reza wanda wasu daban suka amfani da su, wanda baka san ko suna ɗauke da shi ko ba su ɗauke da shi ba, da za a nemi kariya daga shi da kuma yadda yake yaɗuwa.
To da fatan dai ke Garkuwa kina zuwa asibiti akai-akai domin dai duba lafiyarki, don kuwa Bahaushe yana cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ki. Yanzu kuma sai batun wata budurwa da ta haɗu da wani rauhani wanda ya ce zai taimaka mata da dukiya mai tarin yawa tare da azurta ta da zunzurutun kuɗi har kimanin naira miliyan 19. Wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗan Sudu na da ci gaban labarin.
Wannan lamari ya faru da wata budurwa ne da ke unguwar Hotoro a nan birnin Kano, tsakaninta da wannan farin aljani, inda ya kaikaice ya shiga yi wa matashiyar budurwar roman bakan cewa zai taimaka mata da dukiya mai tarin yawa, wacce ya umarce ta da ta gina manyan masallatai da makarantu har da ma makabartu, tare da taimakawa talakawa marasa ƙarfi da wannan dukiyar da zai bata. Amma lakanin samun wannan dukiya shine dole ne sai wannan matashiya ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe, ta sayi wani turare mai ɗan karen ƙamshi na zunzurutun kuɗi har naira na gugan naira sama da naira 40,000 da 'yan kai.
Ga gwalagwalai nan na sarfi iyata wanda za ku za ki ado gare su. Iyata ke Allah ya zaɓe ki, Allah za ki yi wannan godiya. Yanzu minti nawa kin ware dukiyar turaren 49,000? Mun haskaka miki, mun ga inda za a samu mafi kusa da ke. Kin ware dukiyar kankanuwar kwalba 49, minti nawa za ki ware yanzu nan in duba in sha yara su duba miki a ina za ki samu mafi kusa da ke iyata.
Bayan yarjejeniya ta yi nisa tsakanin wannan matashiyar budurwa da farin aljani, sai kuma ya ce bari ma ya mata wani tagomashi na haɗa ta da mahaifiyarsa, wacce fitowar ta kenan daga cikin kogon Hira a can ƙasar Saudiyya domin ta ɗebi tabarraki.
Ya mahaifiyarmu ma ta fito daga gindin Ka'aba tana miki addu'a diyata ta fito daga kogon Hira. Ki mata sallama ga tana tsohuwa ce ki girmama ta diyata ki gaya mata ki mata godiya ta miki addu'a. Ki mata sallama su uku.
To, assalamu alaikum.
Amina ta Ubangiji Allah ba ki iko riƙe wannan amana.
Amin ya rabbi.
Kuma wannan dukiya ta mu ba a yin saɓon Allah gare ta. Ba a saɓon Allah da dukiya mai kin da ba.
Bayan an kai goro an kai mari tsakanin wannan budurwa da kuma wannan rauhani, da ƙarshe dai rauhanin ya ga alamun budurwar na yi masa turjiya wajen bin umarnin da ya bata, sai ya zarge ta da yi wa mahaifiyarsa rashin ta ido wajen ƙin amsa mata umarnin da take bata. Nan take kuwa sai ya shiga yi mata barazanar cewa in ta ga tana tsaye haka siddan ta yanke jiki ta faɗi sharab, to fa kada ta zargi kowa ta zargi kanta, domin kuwa su dai sun zo su taimaka mata ne, su kuma ba talakawa ba ne, ita suke son su taimakawa. Tunda dai ta nuna musu cewa kunnen ƙashi ne da ita. Wanda daga ƙarshe aka shiga 'yar nuna yatsa tare da jifan juna da baƙaƙen maganganu tsakanin wannan budurwa da kuma wannan farin aljani.
Tsakanin ki da daraja Annabi Muhammadu kin ware dukiyar.
Wasallam akwai ta ai.
Sai ki ce baba na rantse da daraja Annabi na ware dukiyar.
Baba an ware dukiya ai. Ɗazu.
Ya abin da na gaya miki ai ke jayayya kike in da ce ki faɗa abu ba ki faɗa.
Na ware baba ga kuɗi na.
Ba a ba ai ba ya ta ki bari kin ji ba za mu miki lalle bari mu sa yara su gwaje dukiyar ki bari ba za mu miki dole ba. Idan kika jikin yanke jiki kin faɗi ya ta kake ce mu muka zalunce ki.
Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, da fatan Allah ya kiyaye.
To an gaida Murtala Abdullahi ɗan Sudu. A nan kuma 'yan kasuwan nan da ke kasuwanci a tashar Malam Ƙato sun jaddada kiransu ga gwamnatin Kano da ta yi hattara wajen ƙara bayar da dama ga masu ginin shaguna a cikin tashar ta Malam Ƙato domin amfaninsu ga tsaro da kuma zaman lafiyar wannan kasuwa. 'Yan kasuwar sun ce sai da dakarun yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano suka bankaɗo wani asiri na masu fataucin miyagun ƙwayoyi da ke amfani da wannan tashar wajen shigo da miyagun ƙwayoyi nan Kano. Don haka suke kira ga gwamnatin da ta yi watsi da masu iƙirarin buƙatar rushe shagunan domin suna da matuƙar amfani wajen tabbatar da tsaro a tashar. Jagoran 'yan kasuwar Abubakar Ibrahim ya bayyana takaicinsa bisa yadda ake cin kare babu babbaka a wannan kasuwa, kuma shagunan da ake ginawa kariya ce ga tashar domin magance ayyukan na ɓata gari. To Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata yarinya 'yar kimanin watanni 6 da aka haifa da ciwon zuciya, inda likitoci a asibitin Malam Aminu Kano suka ce sai an je ƙasar Indiya sannan ne za a samu damar yi mata aikin, wanda wannan aikin yake buƙatar naira miliyan 13. Inda mahaifiyar yarinyar ke kira ga al'umma da su taimaka mata domin ceto rayuwar wannan baiwar Allah, da fatan za a tare a taimaka mata. A nan ma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata baiwar Allah da ita ma take fama da lalura, wanda mahukuntan asibitin Aminu Kano suka ce sai ta biya zunzurutun kuɗi har naira 240,000. Ta ce kuma ba ta da wannan kuɗi, gashi kuma cuta na damunta, a don haka ne ta shigo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka mata, da fatan ita ma za a taimaka mata. A nan ma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata ɗaliba da ke karatu a kwalejin ilimi ta FCE da ke nan Kano, inda take a matakin ƙarshe, sai dai kuma gashi kuɗin registration yana neman gagararta, domin kuwa ta ce tana da naira 20,000 wanda kuma take buƙatar naira 25,000. Idan ta haɗa da waccan naira 20,000 sai kuɗin su zama naira 40,000 kamar yadda mahukuntan wannan makaranta suka nema, kuma ta ce ba ta da inda za ta samu wannan kuɗi, da fatan dai za a tara a agaza musu baki ɗaya. Duka-duka da haka shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai abokan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi, Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka yi jimirin sada ni da ku, sai ni da na shirya na gabatar Abdulkadir Yusuf Gwaza nake fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio muryar jama'a.